Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A yau labaran namu za mu je jihar Diffa, inda gwamnan jihar ta Diffa ya je wani ziyara na asibiti wanda wani bawan Allah ya gina a jihar ta Diffa. A cewar su, gwamnan ya ziyarci wannan asibiti ne da wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari ya gina da fannonin tiyata da sauran abubuwa manya-manya na asibiti da ya samar da gadaje da abubuwan kula da marasa lafiya. Wannan bawan Allah dai da ya buɗe wannan asibiti, shi dai ɗan asalin jihar ta Diffa ne, amma wanda yake zaune a Yamai. Ya gina wannan asibitin ne domin amfanin al'ummansu da 'yan uwansa na jihar ta Diffa. A cewar gwamnan, wannan yunƙuri na gina wannan asibitin da kuma samar da kayayyakin aiki, wannan abu ne na yabawa da kuma gode ma Allah da ya ba ɗan asalin wannan yanki dama da ya gina musu wannan katafaren asibiti. Gwamnan na jihar Diffan ya samu rakiyan wasu daga cikin muƙarraban shi da kuma waɗanda suke aiki a ƙarƙashinsa, sannan ya kuma samu halartar mutane mabambanta inda suka yi bikin buɗe wannan asibiti tare da murna dangane da wannan abu na farin ciki da ya zo musu jihar. Ya ci gaba da cewa yanzu abin da ya rage musu shine a kawo musu waɗanda za su yi musu aiki a wannan asibitin, kama daga likitoci ya zuwa nas-nas da dai sauran dukkanin wasu nau'in mutane da ake buƙata a asibiti, domin an samar da dukkanin wasu ayyuka, dukkanin wasu kayayyaki na asibiti wadda ake buƙata. Abin da ya rage saura likitoci da masu kula da majinyata.